أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'ad, yan uwa musulmi masu kallonmu, masu sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri da ainihin muke gabatarwa a cikin wannan gidan TV mai albarka, Albayan TV ZMF, wanda shirin ya kumshi bayani akan abin da ya shafi al-maqamat as-sautiyya, ma'ana a matakan karatu na Alƙur'ani mai girma na muryoyin da ake karatun Alƙur'ani da su. A yau muna 28 ga watan 11, shekarar hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1443, wanda ya daidai da 28 ga watan 6 shekara ta 2022 miladiyya. A darasin da ya gabata mun ajiye a wato muqaddima, ko kuma mun ajiye a cikin abin da ya shafi zantuttukan malamai a wato a cikin karatun Alkur'ani mai girma da muryoyi, ma'ana a nan za mu tashi yanzu insha Allah. Aqwalul ulama, zantuttukan malamai, fi qira'ati alqur'an alkarim, a cikin yin karatun Alqur'ani mai girma, bil maqamat, da ainihin waɗannan muryoyin da ake kira al maqamat. Laqad ittafaqa al ulama'u, malamai sun haɗu, qadiman wa hadithan, na farko da na yanzu, ala istihbabi tahsini sauti, akan kyautata wato sun ko sun kyautata murya, fi qira'ati alqur'an alkarim, a cikin karatun Alqur'ani mai girma. Ma'ana da malaman farko da na yanzu ba wanda yake inkari ko ba wanda bai tafi akan cewa ba yana da kyau gurin karatun Alkur'ani mai girma a kyautata sauti, a kyautata murya, a gyara murya domin karatun ya yi daɗi. Lima zukira, saboda abin da aka ambata, fil ahadith sabiqa, a cikin hadithan da suka gabata. واختلفوا, amma sun yi saɓani, fi qira'atihi, a cikin karanta Alqur'ani, bil maqamat al musiqiyya, da ainihin maqamat, wato matakai, al musiqiyya na wato music, shine musiqiyya, abinda ake wato gogawa na in za a waƙa, wannan dai ala ɗin wadda ake amfani da ita gurin mawaƙa, wanda tana da ainihin matakai, lambobi da ake yi na murya, a ce wato maqam ko a ce daraja, الدرجة الأولى والثانية والثالثة والرابعة والخامسة والسادسة. To duk suna da waɗannan dai ainihin nasu uslubi ko nasu abubuwan da suke yi gurin waƙa. To ainihin malamai sun yi saɓani gurin ɗauko waɗannan musik ɗin, wato a yi karatun Alƙur'ani da su da mataki daban-daban. Amma ba ana nufin ana karatun Ƙur'ani a dinga wai kiɗa wani abu ba ko a dinga zana su ba. A su wani ilimi ne nasu na daban na mawaƙa da suke yi idan za su yi waƙa. To suna da waɗannan wato maqamat, ko mu ce maratib, matakai da suke yi na abin da ya shafi muryoyinsu, wanda ilimi ne wanda ake koyo ga ainihin su masu ilimin, masu fannin waƙa. Faminhum, daga cikin malamai, man harramaha, akwai wanda ya haramta ta gabaki ɗaya, saboda wato bai kamata a ɗauko wani abu da aka danganta ga waƙa ba a yi amfani da shi gurin Alƙur'ani ba. Wa minhum, daga cikinsu, man jawwazaha, akwai wanda wato ya halatta cewa a yi haka ɗin, domin muryar da za ka yi waƙa da ita, to kuma ita ce za ka buɗa kuma ka yi karatun Alƙur'ani, kuma da ita ce za ka yi magana, da ita ce in ma zagi za ka yi duk da ita za ka yi. Ma'ana dai masdarin muryar duka abu ɗaya ne. Saboda haka amfani da su gurin waƙa daban, Amfani da murya kuma gurin karatun Alkur'ani daban, ya danganta daga niyyar mutum, daga kuma yanda ka kula da ƙa'idodi na Alkur'ani, na karatun Alkur'ani mai girma, kamar yadda dai bayani zai zo insha Allah. Wa minhum man karihaha, daga cikin malamai akwai kuma wanda ya karhanta, yana kyamar yin haka din. Wa minhum, daga cikin malamai, man fassala baina at-tahrimi wal jawazi wal karaha, akwai wanda ya rarraba tsakanin haramtawa da kuma halattawa da kuma wato karhantawa. Shi ya rarraba, in kaza ne to ya zamo haramun, idan kaza ne ya zamo halal, in kaza ne ya zamo wato karahiya. Qala Shaykh Zakariya, Shaykh Zakariya ya faɗa fi sharhi Rawdati Talib, a cikin littafi da ake kira wato sharhin Rawdatu Talib, yace: fa amma alqira'atu bil alhan, amma karatun Alqur'ani da muryoyi daban-daban, fa abahaha qaumun, wasu mutane sun halatta ta, wa hazzaraha akharun, amma wasu mutane sun kange, sun hana. Wa ikhtara ash-Shafi'i, al-Imam ash-Shafi'i shi sai ya zabi at-tafsila, rarrabewa tsakanin haramtawa da kuma halattawa. Yace idan kaza ne ya zamo haram, in kaza ne ya zamo halal. Wa annaha, cewa in kanat bi alhanin, idan waɗannan muryoyin an yi su da murya, la tughayyiru hurufa, ba ta canza haruffa, an nazmiha, daga tsarin haruffa na Larabci, to jaza, ya halatta. Ma'ana murya in an gyara, an yi nagama, an rera, to idan gurin rerawa ɗin ba a wuce iyaka an ka faɗi harafi ba mafitarsa ba, ko an ka ƙara mashi wata mafitar da ba tashi ba, a'a, wurin rerawa ɗin an faɗi harafi yadda yake daidai, ba a canza ba, to jaza, ya halatta a rera karatun Alƙur'ani ya yi daɗi. Wa in ghayyarat hurufa, idan ko ta canza haruffa, ila ziyada, zuwa a ƙara maharafi wata sifa ko wata mafitan da baya da ita, fiha, a cikin harafi, wato a cikin kalma, lam tajuz, to wannan bata halatta ba, domin an yi ma Alƙur'ani ƙari ko an canza shi daga yadda aka san shi. Wa qala ad-Darimi, Imam ad-Darimi yace: al-qira'atu bil alhani mustahabba, wato karatun Alqur'ani da lahan shine wato kari murya, mutum ya karanta da murya mai daɗi, mustahabba, to an so a yi haka. Ma lam yuzil harfan an harakatihi, matuƙar makaranci bai gusar da harafi ba da ga wasalinsa. Harafi mai wasali sama, gurin rerawa da iya yi sai ya zamo wannan wasalin sama ya koma kaman kasra ko kaman damma, ko wasali kasan ya koma kamar imala, to wannan duka an hana wannan. Aw yusqit, ko kuma ya jefar da harafin ma gaba ɗaya zan ba a ji shi ba, fa inna zalika haramun, to wannan ya zamo haram domin an canza Alqur'ani mai girma. Waja'a fi Fathil Bari, ya zo a cikin Fathul Bari libn Hajar, na Ibn Hajar al-Asqalani, yace: wala shakka, ba makawa, annan nufusa, cewa rayuka, tamilu ila sama'il Qur'an, tana karkata zuwa ga saurarin karatun Alqur'ani, bitarannum, sanda an karera karatun Alqur'ani, aka inganta shi, aka gyara murya, to lalle tabbas rai yana son abu mai daɗi, abu mai wato burgewa. Kamar abinci ne, idan an gyara shi, an sa kayan daɗi, an sa nama, Royco, Onga, su Mustachip, su Ami, su ga Adja, su Kori, su Thyme, duk da aka sa aka gyara, to za ka ji abincin na kamshi, kuma rai zai fi shauƙantuwa zuwa ga cin wannan abincin fiye da abincin da ba a sa ma waɗannan kayan kamshi da kayan daɗi ba. Ma'ana rai ya fi karkatuwa zuwa ga karatun da aka rera murya, aka gyara, aka yi da murya mai daɗi, min mailiha, fiye da karkatar rai, liman la ya tarannam, ga wanda yake karatun Alkur'ani baya rera murya, baya gyara muryarsa, yana yi kawai da muryarsa ta al'ada. Ma'ana da muryar da yake magana da ita, sai zan yana karatun Qur'ani baya rerawa, to rai zaka ji yana gundura, baya jin daɗi kamar idan ana rerawa. Li'anna littatribi ta'thiran, saboda wato ji da mai saurare daɗin karatun Alqur'ani yana da ta'thiri fi riqqatil qalb, a cikin tausasa zuciya. Mutum ya ji zuciyarsa ta yi taushi, ta Karkata zuwa ga tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ijra'id dam'i, da gudanar da hawaye, mutum ya sa ya kuka. Wa kana bayna salafi ikhtilafun, akwai saɓani tsakanin magabata, fi jawazi qira'ati alqur'ani bil alhan, a cikin halaccin karatun alqur'ani da muryoyi daban-daban. Fa haka Abdul Wahhab al-Maliki, Imam Abdul Wahhab al-Maliki ya yi hikaya an Malikin, daga Imam Malik, tahrim al-qira'ati bil alhan, wato haramcin karatun alqur'ani da muryoyi kala-kala. Wa hakahu Abu Tayyib, Abu Tayyib ya hikaito shi, wal Mawardi, da Imam al-Mawardi, wa Ibn Hamdan, da Ibn Hamdan al-Hanbali, wato wanda yake bin mazhabar Ahmad ibn Hanbal, an jama'atin, daga wasu jama'a, min ahli ilmi, daga cikin malamai masu ilimi. Wa haka Ibn Battal, haka Ibn Battal ya yi hikaya, wa Iyad, da Iyad, alqali Iyad, alqadi Iyad, wal Qurtubi, da Imam al-Qurtubi, min al-Malikiyya, wato daga cikin jama'an Malikiyya, wal Mawardi, da Imam al-Mawardi, wal Bandaniji, da Imam al-Bandaniji, wal Ghazali, da Imam al-Ghazali, min ash-Shafi'iyya, daga cikin malaman mazhabar Imam ash-Shafi'iyya, wa sahibu adh-Dhakhira, da ainihin sahibu adh-Dhakhira, min al-Hanafiyya, daga cikin malaman mazhabar Imam Abu Hanifa, al-karaha. Duka waɗannan sun tafi akan cewa ba haramun bane, ma'ana dai an karhanta haka, amma ya zamo karahiyar shine sanda ake wato rage wani abu na harafi, ko ake canza, ko ma'ana ake rage ma wani harafi sifa, ko harka ake rashin cikata. Waktarahu Abu Ya'la, Imam Abu Ya'la ya zaɓe shi, ma'ana ya zaɓi haka. Wa Ibn Aqil, da Ibn Aqil, min al-Hanabila, daga cikin al-Hanabila, su ne masu bin mazhabar Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala. Wa haka Ibn Battal, Ibn Battal ya yi hikaya an jama'atin min as-sahaba wat tabi'in al-jawaz, wato daga cikin wato jama'ar sahabbai da tabi'ai, aljawaz, cewa ya halatta a yi karatun Ƙur'ani da muryoyi daban-daban. Wa huwa al-mansus lish-Shafi'i, kuma shine abun nassi, abun da an ka nassanta wato ga Imam Shafi'i. Wa naqalahu at-Tahawi, Imam at-Tahawi shine ya cirato shi, an al-Hanifa, daga Imam Abu Hanifa. Wa qala al-Fawrani, Imam al-Fawrani, min ash-Shafi'iyya, daga cikin malaman mazhab Imam Shafi'i, fil ibahati, ya ce ya halatta, wato ya ce ya juzu, ya ma halatta, bal yustahabbu, an so ma a yi karatun Ƙur'ani da muryoyi daban-daban, domin murya ɗaya wani lokacin akan ƙosa da saurarinta, amma idan an canza to sai a samu kuma ɗan wani ɗanɗano daban, kamar dai abinci kala ɗaya, sanda aka canza kuma sai a samu wani ɗanɗano daban, sai ka ga an ƙara shauƙantuwa zuwa ga cin wannan abinci. Wa mahallu hadha al-ikhtilafi, amma duka wannan saɓani mahallin shi, idza lam yahtalla shay'un min al-hurufi an makhrajihi, duka ana nufin idan wato harafi bai canza daga mafitarsa bane. Falau taghayyara, wato da an canza wani harafi, dukan khilafin gabaki ɗaya, wato na a ce a haramun ne ko karahiya ne ko kuma ya halatta ko abin da ya shafi wannan, to duka ana saɓani ne lokacin da ba a canza harafi ba. Amma idan an canza harafi, to duka gaba ɗai kowa ya yi ittifaki akan cewa haramun ne wannan, ko ma ba a ce ma ba haka, to canza magana Allah da canza ma Alƙur'ani harafi, ba ma sai an ce ma wani malami ya ce haramun ba ne, kai da kanka za ka yarda cewa haramun ne, matuƙar canjin harafin nan ba na riwaya ba ne. Idan na riwaya ne kuma wannan riwaya haka ta zo, wana ba za a ce haramun ba ne. Menene misali? Kamar ibdal, misali a anzartahum, to sai aka ce anzartahum, aka canza wannan alhamza ta koma alif, ana kiransa al-ibdal. Ko an launa sha'u asabnahum, sai aka ce an launa sha'u wa wasabnahum. Ko walam yakul lahu kufuwan ahad, ko kufuwan ahad, sai maimakon kufu'an sai aka ce kufuwan, an ka sama wato wannan hamza ta koma wawun. Kuma kufuwan ahad sai aka ce kufu'a nahad, wannan hamza ta koma nunun, naqalu kenan. To wannan duka riwaya ne, ba a cewa an canza harafin Alqur'ani mai girma, baya ba shi ake nufi ba. Abinda ake nufi kamar gurin fiha To gurin shaƙi murya ka saka ce figa figa, misali khalidina fiha, ga sai kuma maimakon haya kuma ga. To kaga wurin canza murya ka mai da ha'un ta kuma figa. To wannan kowa ya tafi akan cewa haramun ne yin wannan. قال النووي، إمام النووي ya faɗa fi tibiyan, a cikin at-tibyan, ajma'u ala tahrimi, dukan malamai sun haɗu akan cewa haramun ne. Wannan shine maganganun malamai na haramci ko halacci ko sun a yi karatun Alkur'ani da muryoyi daban-daban. Sai na ce wa ana, ni da ne wannan muqaddima din, Muhammadu Sadiq Siddiq, urajjihu ra'ay al-Imam Shafi'i, ni na rinjayar da, ma'ana na zaɓi akan fahimtata da ra'ayina, ban ce ra'ayin kowa ba, na zaɓi fahimtar Imam Shafi'i fil jawazi, a cikin halaccin karatun Alkur'ani mai girma da muryoyi daban-daban, ma'a tafsilil mazkur, amma tare da rarrabewa wadda an ka ambata cewa idan ba a canza harafi ba ko wasali ba, to wannan ya halatta. Amma in an canza harafi wanda ba na riwaya ba ne, kamar misalin da na bayar, fiha aka ce figa, ko kuma bi aka ce bih, to wannan haramun ne. Wannan kam ba ma ni kaɗai ba, kowa duk musulmi ya tafi akan cewa haramun ne. Amma ni abinda na hanga, abinda na lura da shi, sai na ce li'anna idha'atul Qur'an al-Karim, saboda akwai gidan rediyo na wanda ake kira Idha'atul Qur'an al-Karim bil Mamlakati al-Arabiyyah as-Saudiyya, wanda yana a Mamlakar Arabiyyar Saudiyya, ma'ana a ƙasar Saudiyya. Tudhi'u tilawat, tana yada, tana sanya karatuttuka al-mujawwada wadda aka yi da waɗannan wato muryoyin daban-daban, wanda ake kira at-tilawatul mujawwada ko at-tanghim. To suna sanya tanghim a gidajen rediyon su na Idha'atul Qur'an al-Karim da irin su ainihin Nida'ul Iman da sauran dai qanawat da suke da su gidajen rediyo, allati tutla, wadda ake karatun Alqur'ani bi hadhihi al-maqamat, da waɗannan maqamat din, ma'ana as-sautiyya, na muryoyi daban-daban, bi mukhtalafil qurra, a makaranta daban-daban. Ma'ana ni kaina na saurari Minshawi, al-Imam al-Sheikh as-Siddiq al-Minshawi, kusan tun daga Bakara har Nasi, Ida'atul Qur'an al-Karim sun sashi da tangimi, ma'ana da yanda yake karatu da maqamat. Kuma Imam al-Minshawi yana daga cikin makarantar Qur'ani da suke zuwa da dukkan maqamatu ɗin guda bakwai a cikin karatunsa na at-tilawatul mujawwada, kuma ce tanghim. To kuma na saurare shi da wanda yake ma na hafla a cikin masallaci, da wanda yake yi tasjili shi kadai, wanda yake recording a studio, duka sun sa shi gabaki ɗaya, complete gabaki ɗaya, da sauran qurra'u irin su Sheikh Abdul Basit Abdul Samad, irin su Imam Tablawi, irin su Sheikh Shahata, irin su Albanna, irin su Mustafa Ismail, da dai sauran qurra'u masu karatu da tanghim, kuma ce da at-tilawatul mujawwada. To duka na saurare su a cikin waɗannan kanawat, kuma ce wannan gidajen rediyo na Saudiya. Sai nake cewa, na ce walau kanat muharrama, da a ce an yi ittifaki duk malaman duniya sun haɗu cewa haramun ne karatun Ƙur'ani da waɗannan makamatu ɗin, ko da muryoyi daban-daban, ko kuma da tanghim, la tudha'u fi tilka al-idha'ati al-mashhura, to ba za a sanya wannan karatu ba a cikin wannan gidan rediyo shahararre wanda na ƙasa ne na Saudiya gabaki ɗaya. Domin a kowa ya san irin Saudiya yadda suke da taka tsantsan gurin shigowa da sababbin abubuwa a cikin addini, musamman a cikin Alkur'ani mai girma. To da haramun ne ga baki ɗaya, kamar yadda wasu ke tsanantawa har ana bid'antar da mai yi ko a fasikantar da shi, to da ba su yadda aka sa wannan karatun ba a cikin gidajen rediyon su, kamar yadda suka hana a sa wasu abubuwa. To saboda haka wannan shine fahimta ta, wallahu ta'ala a'lam. Allah subhanahu wa ta'ala shine mafi sanin abin da daidai. Insha Allah kuma za mu tsaya a cikin wannan darasi, sai kuma darasi na gaba za mu tashi akan ta'riful maqamat, ma'ana me ake kira da waɗannan maqamatu ɗin, kuma nawa ne, kuma ya ake yin su, ma'ana kowane ya na gama ɗin shi take, wanda kuma idan mun shige shi insha Allahu abun zai fito ƙarara da yadda Allah subhanahu wa ta'ala.
Inda muka yi daidai, Allah ya ba mu lada, kurakuran mu Allah shi yafi mana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Akhukum fil Islam Muhammad As-Sadiq Siddiq, wassalam.